يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه وبعد. وما سررم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 25 a cikin littafin babban malami, wato Sheikh Usman Khamis, mai suna Hukumatun Min Tarikh. A Allah ka tsare mu, Allah ka tsare shi. Muna bayani akan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Mun faɗi wato musuluntarsa da hijirarsa da ‘ya'yansa da matansa da falalarsa. Sai ilmuhu, ilimin Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙara masa yadda. An Abi Sa'idin al-Khudri, daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala, yake cewa khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nasa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wa mutane khutba. Wa qala, yake cewa inna Allah khayyara abdan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wani bawa zaɓi, sai aka kawo shi abdan na kira, ba su san kowane bawa ba ne. Baina duniya, tsakanin wannan duniyar, wa baina ma indahu, tsakanin abin da ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Faktara zalika al'abdu, sai wannan bawan ya zaɓi ma inda Allah, abin da ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa fa baka Abubakar, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu yi kuka. Fa ajabna li buka'ihi, sahabbai suka ce sai muka yi mamaki saboda kukan da sayyidina Abubakar yake. An yi kubira Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ba da labari an abdin, akan wani bawa, khuyyira, wanda aka bashi zaɓi. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama huwa al-mukhayyaru, bawan da aka wa zaɓi ko shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda wani malami yake cewa: ala ya Rasulullahi, kunta raja'ana wa kunta bina barran wa lam taku Jafiya, wa kunta rahiman hadiyan wa mu'allima, liyabki alayka al-yawma man kana bakiya, fidan li rasulillahi ummi wa khalati wa ammi wa khali thumma nafsi wa maliya, ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نئيمها ويبقى الذنوب والمآسي كما هي، عليك من الله السلام تهية. هزوا قرشن أبن فدا ya ce ala ya Rasulullahi, ku saurara ya kai manzon Allah, kunta raja'ana, kai ne abin da muke ƙauna, wa kunta bina barran, ka kasance mai alheri gare mu, walam taku Jafiya, kuma baka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin ɗabi'a tattare da mu ba. Sai yake cewa wa kunta bina barran walam taku Jafiya, da aka fi dalli rasulillahi ummi wa khalati. Sai ce wa kunta bina barran walam taku Jafiya, wa kunta rahiman, ka kasance mai tausayi gare mu, ka kasance mai karantarwa, wa kunta rahiman hadiyan wa mu'allima, liyabki alayka al-yawma. Lallai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, duk wanda zai yi kuka ya kamata a ce yayi kuka. Yace fidan li rasulillahi ummi wa khalati, babana ya zama fansa ga annabi da mahaifiyata da kuma ƴar uwan mahaifiyata, summa nafsi, sannan raina da kuma dukiyata. Yace walau kanatid dunya tadumu li ahliha, da duniya idan ta dawwamar da wani mutum, karrama shi ne da mutunta shi da bashi matsayi a gurin Allah, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu yana da rai. Walakinnaha tafna wa yafna na'imuha, sai dan duniyar za ta ƙare kuma ni'imar duniyar zai ƙare. Alayka minallahi salamu tahiyatan wa yabqa zunubi, zunubai za su wanzu, wal ma'asi kama hiya, da.
Da kuma saɓon Allah kamar yadda ainihin wato suke. Kamar yadda wani malami yake cewa: da an kama qad fata fi zamanin siba, wadhkur dhunubaka wabkiha ya muznibu, wakhsha munaqashat al-hisab fa innahu la budda yuhsa ma janayta wa yuktabu, lam yansahu al-malakan hina nasitahu, bal athbatahu wa anta lahin tal'abu, والروح فيك وديئة أوديتها ستردها بالرغم منك وتسلب، وغرور دنياك التي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب، والليل فألم والنهار كلاهما أنفاسنا فيها تؤد وتحسب، وجميع ما حصلته وجمعته حقا يقينا بعد موتك ينهب، وتبا لدار لا يدوم نئيمها ومشيدها أما قليل يخرب. Yace da an kama qad fata fi zamanin siba, ka bar abin da ya kubuce maka a zamani na ainihin wato yarinta da ƙuruciya. Da an kama qad fata fi zamanin siba, wadhkur dhunubaka, ka tuna zunubanka, wabki haya muslimu, ka yi kuka akan zunuban da ka aikata ya kai mu zunubi. Wakhsha munaqashatil hisabi, ka ji tsoron tattaunawan nan na hisabi. Wakhsha munaqashatil hisabi fa innahu la budda yuhsa, babu makawa za a tattare abin da ka aikata, za a lissafe shi. Labudda yuhsa ma janaita wa yuktabu, dole za a tattare abin da ka ainihin wato aikata kuma za a rubuce shi. Sai yake ta lam yansahul malakani hina nasitahu, mala'iku ba su manta abin da kai ba kai a lokacin da ka abin da kai ka manta da shi, bal asbatahu, sun tabbatar da abin da kai a rubuce. Wa anta lahin tal'abu, kai kuma kana ainihin wato wasa a lokacin da ka riga kai. Sai ya ce wa ruhu fika wadi'atun udita, rai in ka ganta a jikin ɗan adam aro aka ɗauka aka bashi, satarudda, kuma za ka mayar da abin da aka baka aro birragmi, tilas, birragmi minka wa tuslabu, kuma sai an zare ainihin wato wannan ran naka. Sai ya ce wa gururu duniya kallati tas'alaha, wannan ruɗin na duniya da kake ta ɗawainiya kake ta kai komo a kanta, to darun, wani gida ne wanda haƙiƙatuha mata'un yazhabu, haƙiƙaninta wani jin daɗi ne wanda yake tafiya. Da haka ya ce wal lailu fa'alam wan naharu kilahuma, ka sani da dare da wuni su duka guda biyu, anfasuna fiha tu'addu wa tusabu, a cikinsa ne ake ƙirga numfashin da muke yi dare da wuni, kuma a ciki ne duk abin da ɗan adami za a tsayar da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala a yi masa hisabi. Da haka ya ce wa jami'u ma hassaltahu wa jama'atahu, duk abin da ka kai zuwa gare shi ka tattaro shi, wato haƙƙan yaƙinan, tabbas da gaske ne, ba a da mautuka yuslabu, bayan ayun habu, bayan mutuwarka za a zare wannan abun, za a karɓe shi da ƙarfin tsiya kuwa. Sai ce tabban lidarin, to in ko haka ne halaka ta tabbata ga gidan da la yadumu na'imuha, ni'imar ba wanzuwa take yi ba. Da haka wa mashiduha, wannan gine-ginen da ke cikinta, amma qalilun yukhrabu, nan ba da dadewa ba Allah ta'ala ya yi kusa ya rusa duk wanda ke ciki, ya ce ya tashi saboda ya gaji da zaman duniya, ya rusa ta, ya ce kowa ya ainihin wato tashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka bashi takhyiri baina duniya wa baina ma indahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi abin da ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka al-mukhayyar, bawan da aka ba zaɓi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan mun sha bayani muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk da matsayin da yake da shi da daraja da girma a gurin Allah, bata cire shi a matsayin bawan Allah ba. Alaƙarsa da Allah alaƙa ce, shi Allah shine alkhaliqu, shi kuma manzon Allah makhluk ne, bawa ne shi. Kuma duk wanda ke sama da ƙasa idan ya zo alƙiyama zai tsaya yana matsayin bawa. Shine in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, duk wanda ke sama da ƙasa zai zo gaban Allah subhanahu wata'ala ya tsaya yana matsayin bawa. Kamar yadda wani malami ya ce huwal abdu haqqan, ya ce wa hal ba'da masarahu li maulahu gayatun, sai ce huwal abdu haqqan qarrabathu inayatun, wato shi bawa ne na Allah da gaske.
Kulawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ta ainihin wato kiwaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqala Rasulullahi sallallahu wa kana Abu Bakr, Abu Sa'id al-Khudri ya ce Abubakar ya kasance a alamana, shine mafi sanin mu. Kenan ko da sahabbai suna da karatu, suna da ilimi, sun sani, to Abubakar shine a alamuhum, shine mafin sanin su, dan ismu tabdil ne. Kuma mun ce ana gane ilimin malami ne da tabbatarsa a cikin fitina in ta zo ba ta fasgarsa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Mi'raji da shi a dare ɗaya, ya dawo ya ba da labarin cewa ya ji wannan abin, sai ya zama matsala. Da haka Allah ta'ala sai da ya faɗa cewa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Da haka manzon Allah da ya zo ya ba da labarin cewa ya je Baitul Muqaddas, sannan kuma ya je sama a dare ɗaya, ya ji ya leƙa wuta, ya ga aljanna, ya dawo. Mutane wannan abun ya ɗaure masa kai, ya kasa karɓuwa a gurin da yawa daga cikin mutane. Sanda aka zo aka samu Sayyidina Abubakar aka ce, ka ji abin da abokin naka ya ce? Ya ce me ya ce? Ya ce wai ya ce ya je Baitul Muqaddas, sannan ya je sama, kuma a wannan daren ya dawo, kuma ga mu tare da shi. Sai na Abubakar ya ce da gaske ya faɗa muku haka? Ya ce eh, ya faɗa. Ya ce to wallahi abin da ya fi haka ma ina gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba da labari. To abin da zai biyo baya na ridda da aka samu mafi yawancin mutane sun yi, kuma Abubakar ya dawo da su kan hanya bai karkace ba, wannan shi yake nuna cewa sai da na Abubakar ya fi kowa ilimi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faƙala Rasulullahi, sai manzon Allah yake cewa inna min amannin nasi alayya, lallai yana daga cikin mafi baiwar mutane a gare ni. Mun ce kalmar mannu takan ɗauki baiwa, sannan takan ɗauki kishiyar baiwan, shine mutum ya maka abu ya kuma goranta maka. Shi yasa wani malami da yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atubusiru an gatta basiratukal qaza, shin yanzu kana gani kuwa? Atubusiru, kana gani, am gatta basiratukal qaza, ko a'a kwantsa ta rufe idan ka baka gani. Sai ce sajaya Rasulullahi, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ahmada shine Annabi Muhammad fauqaza, tana sama da abin da idanka take gani ko da ko kana ganin kuwa. Sai yake cewa sajaya Rasulullah Ahmad fauqaza idza shi aminhu alkhair lam yan'a an idza. Sai ce badi'us sajaya fa huwa bazlun wala ainihin wato adha wa mannu wala mannu wasafun wala atu wa mannu. Annabi yakan maka baiwar da ba zai goranta maka ba, wala mannu shine wa mannu ya maka baiwar da ba za ka iya biyan shi ba, wala mannun kuma ba zai maka gori ba, wa safhun sannan za ka yi ma annabi abu ya kau da kai a kanka, wala atmun ba tare da zargi ba. Da haka Allah ya kawo su duka biyun a Qur'ani, ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Sannan Allah ta'ala ya faɗa yake cewa la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kuma dukkan su masdarin su guda ɗaya ne, manna yamunnu mannan. Da haka wannan baiwa, wannan kuma a yi maka abu sannan kuma a goranta maka. Shi yasa Annabi Musa ya ce wa Fir'auna wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abbata bani Isra'ila. Da haka inna min amannin nasi alayya, lalle mafi baiwar mutane a gare ni fi suhbatihi, wajen abokantakarsa da ni da yi, wa malihi da kuma dukiyarsa shine Ababakar. Walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi, da zan riki wani mutum in ba shi matsayin so hana ganin laifi, duk abin da ya a duniya daidai ne in ba Ubangiji na ba, lattakhastu Ababakarin, da na riƙe Abubakar na ba shi wannan matsayin. Wanda mun ce kalman alkhullatu tana gaba da almawaddatu da almahabbatu. Shi yasa wannan matsayi ne da mutane guda biyu ne kaɗai suke da wannan matsayin a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Sayyidina Ibrahim Allah ta'ala ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Da haka Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal. Da haka wancan ainihin wato soyayya ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Kamar yadda ya faɗa yake cewa yawma yu'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula. Walakin ukhuwatul islam, sai dai in uwantaka ta musulunci, wa mawaddatuhu, da kuma ƙaunarsa. La yabqa yanna fil masjid babun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a bar wata ƙofa a cikin masallaci. A da yadda masallaci yake na Madina, da yawa daga cikin sahabbai ƙofofinsu yana da alaƙa da masallaci, ta yadda wannan in ya fito daga masallaci ƙofar gidansa ta haɗu daga masallaci, daga masallaci, daga cikin gida sai masallaci, wani daga masallaci sai cikin gida. To sai ya zamanto tunda masallacin kewaye yake da gidajen mutane, idan ma wani zai je gidan wani, wannan in ya fito daga nan zai shiga gidan wannan, masallaci shine hanyar da zai tsallaka kawai shiga gidan wannan. Shi yasa a suratul nisa'i Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Haka mai janaba kada ya wuce ta masallaci, wato wala junuban, haka mai janaba kada ya zo masallaci ya zauna illa abiri sabilin, sai wanda zai wuce daga gidan wannan ya shiga gidan wannan, hatta taktasilu, har sai kun yi wanka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ya ce kada wanda ya bar ƙofarsa daga yanzu wacce take da alaƙa da masallaci illa sudda, face sai an toshe sa kowaye, illa Abubakarin, sai Abubakarin shi tasa ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a ainihin wato a ƙyale masa. Wannan ya zo a cikin Bukhari, kitabu fada'il sahaba, bari qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama suddul abwaba, hadisi mai lamba ta 3644. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi ainihin wato wannan magana din. Don haka bai yi wa ko wani abu aka yi ma wani ka ce dole abin da aka yi ma wani sai an maka. Ko da gurin malami ɗaya kuke karatu, ya kamata ka diba matsayinka a gurin malamin da matsayin da wancan yake da ainihin wato shi. Da haka babu wani wanda yake da ja cewa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah bai fi shi matsayi, Abubakar bai fi shi matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kowane mutum da ya yi mana alheri a duniya sai da muka saka masa, illa Abubakarin tarakna mukafa'atahu lillahi, sai Abubakar ne muka bari cewa idan an je lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai saka masa, wanda akan shi ne Allah ta'ala ya saukar da cewa alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ɗaukar kuɗin shi yana ta bayarwa dan ya samu tsarki a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani mutum da yake da ni'imar da zai saka masa a cikin mutanen duniya illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, sai dan neman yadda ubangijinsa mafi ɗaukaka. Allah ta'ala kuma ya ce wala sawfa yarda, kuma da sannu zai samu yadda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya samu din. Shi yasa duk mutumin kirki in ya kira sayyidina Abubakar sai ya ce masa radiyallahu anhu wa ardahu. Mutanen banza ne suke kishiyantar haka, idan sun kira Abubakar su ce masa la'anatullahi alaihi. Allah ta'ala ya shirya da mu. Mulazamatuhu, lizimtar sayyidina Abubakar lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. An Urwatu bin Zubair qala, yake cewa sa'altu Abdullahi bin Amr, Na tambayi Abdullahi dan Amru an ashaddi ma sana al-mushrikuna bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akan me mafi tsananin abin da mushrikai suka aikata wa annabi. Qala, sai yake cewa ra'aitu Uqbata bin Abi Mu'aytin, na ga Uqbata bin Abi Mu'aytin ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yusalli, ya zo wajen annabi alhali annabi yana sallah. Fa wada rida'an, sai ya ɗauki mayafi sai ya sanya fi unqihi, a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa khanaqahu biha khanaqan shadida, ya shaƙi annabi shaƙiwa mai tsanani, shaƙi wanda har sai da ƙwalla ta fito wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'a Abubakar, Abubakar yana hanguwa daga nesa ya taso da gudu, hatta da fa'awa sai da ya tunkuɗe Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Faƙala, yake ce a taktuluna rajulan, yanzu kwa kashe wani mutum, an ya ƙula rabbi Allah, saboda kawai ya miƙe cikin ku ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ne ubangijin shi, banda shi ba wanda zai bauta ma. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma maganan nan da ya sai da ya zo muku da hujja daga gurin Ubangijinku. Wannan duk yana nuna cewa saboda wato lizimtar Sayyidina Abubakar da annabi, ta yadda in an masa abu na cutarwa yakan kawo masa ainihin wato ɗauki a kansa. Sannan isharatun nabi ila istikhlafihi, annabi tun kafin ya rasu ya koma zuwa ga Allah ya yi ishara da nuni cewa in ya koma zuwa gare shi ga wanda zai zama ainihin wato shugaba. Matsalar shugabanci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahli sunna sun kasu gida biyu a kanta. Akwai wanda suke ganin Abubakar Siddiqu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa shi ne ta hanyar nassi bayyananne, ya ayyana kafin ya bar duniya ya ce shine shugaba. Akwai wanda suke ganin cewa a'a, nassoshin da annabi ya magana ba direct ba ne, indirect ne, ma'ana ba kai tsaye ba ne, ya dai ishara yana nuna cewa Abubakar shine shugaba. Da haka akwai wanda suke ganin matsalar shugabanci bayan rasuwar annabi shura ne, akwai wanda suke ganin nassi ne. Wanda suke ganin matsalar shugabanci bayan rasuwar annabi shura ne, Ali bin Abi Talibin Allah ya ƙara masa yadda shine shugaban masu wannan tafiyar. Da haka ya faɗa a cikin littafin shi a Nahjul Balaga, ya ce inna mashura innahu baya anil qaumil ladina baya'u Ababakar wa Umar ala ma baya'uhum alayhi. Ya rubuta ma Muawiya ya ce mutanen da suka yi mun mubaya'a su ne mutanen da suka yi ma Abubakar da Umar da Usman mubaya'a akan abin da suka yi musu mubaya'a kan shi. Da haka sai ya ce musu inna mashura lil muhajirin wal ansar. Lalle al'amarin shugabanci bayan rasuwar annabi a fahimtar Ali bin Abi Talib shura ne tsakanin mutanen Makka da Madina. Fa in ijtama'u ala rajulin, idan mutanen Makka ansar da muhajir suka haɗu, wa sammahu imaman, suka naɗa wani suka ce wannan shine shugaba, Ali bin Abi Talib ya ce kana zalika lillahi rida, wannan ma Allah ya yarda cewa shine shugaba. Shi yasa lokacin da Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya soki Ali bin Abi Talib da wuka, aka ce masa ala Tusi, yanzu kai ba za ka yi wasiyar wanda zai zama shugaba a bayanka ba? Sai Ali bin Abi Talib ya ce ma ausa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa usi, ai annaba da zai rasu bai yi wasiya ba, ballantana ni in bar wanda zai yi shugabanci in masa wasiya. Da haka su shi'a da suke wannan maganan cewa Allah ne na da Ali bin Abi Talib, har a cikin Nahjul Balaga ya ƙaryata wannan maganan, dan da aka zo masa da matsalar shugabanci cewa da uni waltamisu gairi, ku banni ku je ku nemi wani na, babu yadda za a yi ko abin da ya fi sallah da zakka da azumi da aikin haji da kalmar shahada muhimmanci. Idan Allah ne na Ali bin Abi Talib a zo masa da wannan matsalar ya ce a ƙyale shi a je a nemi wani, wannan duk yana nuna cewa wannan maganganu ba gaskiya ba ne. Don haka nuni ishara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, an Abi Musa qala yake tamari da Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rashin lafiya, fashtar da marduhu, sai rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi tsanani, kamar yadda muka bayani cewa annabi yana rashin lafiya don a aradul bashariya sukan bujiro wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ma idan ya tashi Yana rashin lafiya nashi Allah ninka masa yake. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya shiga ya gaida shi, bashi da lafiya, ya kalle shi ya ce masa, ya Rasulullah, innaka tu'aku wa akan shadida, na ga kana zazzaɓi zazzaɓi mai tsanani. Ya ce masa, eh, ai mu namu rashin lafiya idan mun tashi ba irin naku muke ba, mu Allah subhanahu wata'ala ninninka mana yake. Yace kenan yanzu tunda Allah ninninka muku yake yi, kuna da ninkin lada kenan? Sai manzon Allah ya ce masa, eh, babu wani abu da zai samu mutum musulmi na baƙin ciki ko damuwa, hatta ƙaya da zai taka, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa wasu zunubansa da ita, kamar yadda bishiya take kakkaɓe ainihin wato ganyayenta. Shi yasa za mu ga Allah ya ba mu labarin rashin lafiyar Annabi Ayuba a Ƙur'ani: wa Ayyuba iz nada rabbahu anni massani shaytanu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Wannan dalili ne akan cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala suna yin ainihin wato rashin lafiya. Na haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan rashin lafiyar nashi da ya koma zuwa ga Allah, faqala, sai ke cewa, muru Ababakarin falyusalli bin nasi, ko umarci Abubakar yi wa mutane sallah. Qalat Aisha, sina na Aisha take cewa, innahu rajulun raqiqun, sai na Abubakar mutum ne wanda yake da taushin zuciya. Idan kama, idan ya tsaya makamaka a matsayinka, lam yastati an yusalli bin nasi, ba zai iya wa mutane sallah ba. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma maimaita ya ce, muru Ababakar falyusalli bin nasi, ko umarci Abubakar ya ma mutane sallah. Fa'adat, sai ta ƙara maimaitawa. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, muru Ababakar falyusalli bin nasi, ko umarci Abubakar ya wa mutane sallah. Fa inna kunna sawahiba Yusuf, lalle ku wato ƴan uwan Yusuf ne. Fa atahu rasulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masa, ko fa atahu rasulu, sai dan sako ya zo masa. Fa salla bin nasi, sai wa mutane sallah fi hayatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ishara zuwa ga khilafanci sayyidina Abubakar kafin annabi ya koma zuwa ga Allah. Wannan gaba mun faro ta, gashi lokaci yana dimfarar mu, amma da izinin Allah za mu kuma dawowa wannan wato gaba ta ƙarshe, isharatun nabi sallallahu alaihi istikhlafi, sannan mu bayanin wannan ma'ana ta fa inna kunna sawahibu Yusuf, sannan sai mu dora daga nan mu ci gaba. Sannan idan mun je khususiya na sayyidina Abubakar da yake da su, akwai abubuwa ɗaiɗai da za mu tattauna a kansu har guda 19 na sayyidina Abubakar, tun daga musuluntarsa, wato hijirarsa, kira zuwa ga addinin Allah da makamantan irin waɗannan, sallah bayan manzon Allah, neman shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da makamantansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma sayyidina Abubakar yadda da matsayi da girma da daraja a gurinsa. Allah kuma ya tashe mu tare da waɗannan manya-manyan mutanen. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.